Farin cikin kasancewa da kai. Kwana biyu za mu iya cewa ya jiki?
Jiki da sauƙi.
Na kwana biyu ba a ji yanzu ya kake jin jikinka?
Gaskiya yanzu yanda nake jin jikina ba kaman da ba, yanda abun ya taso mun gaskiya yanzu kan gaskiya alhamdulillah jiki da sauƙi sosai.
John Cena, kwana biyu kana ganin dai kalli dambe a waya ko kalla kana gida. Ya kake ji a duk lokacin da ga matasan dan muna buga dambe? Ya kake ji a ranka? Wato irin abin da ake cewa kewa na dambe, ya kake ji?
Gaskiya ina jin kaman a ce ko yanzu yanzu, ko yanzu yanzu ne kawai wallahi Allah. Eh, ko yanzu yanzu wallahi, ko ga yaro ko ga babba wallahi kowa kai kowa ya san kowa fa wallahi.
John Cena, ganin cewa dambe ba wai ta sake ka ba ne ka barta, ba wai kuma kai ka bar damben ba, kawai saboda rashin lafiya ta zo ne. Da me John Cena ya tafi, akwai abubuwan da za a san cewa John Cena ka so a ce kawo yanzu da kai aure, wani buri ne ka so ka cimmawa a duniyar dambe kafin wannan rashin lafiya ta zo?
Gaskiya na so in ci burin wayansu abubuwa ne a rayuwa ya zamanto nawa mallakin kaina ne wanda na yi ƙwazo da ƙarfina na yaƙi. An ce shi ne yau nawa ne na harkan ɓangaren dambe nawa. Eh.
A cikin 'yan dambe a fagen ɗaukar fansa ko kuma koya wa mutum darasi a dambe, wani irin abu ne, wata irin fansa ce ka so ka ɗauka Allah bai yi ba rashin lafiya ta zo?
Gaskiya in dai kama a yankin ɓangaren 'yan dambe ne, abokanai 'yan dambe nawa, abokin dambe na gaskiya wayanda na so fansa a hannunsu ba su da yawa.
Kamar su waye?
Eh, mutum biyu ne, bai wuce mutum biyu ko zuwa uku ba.
Na.
Ka ga na ɗaya akwai Ebola. Ebola na Dogon Auta. Amma ka san komi lokaci ne, amma duk lokacin da na yi yaƙi da yayan shi Dogon Auta, shi kan Ebola ka san yaro ne bai ma fara dambe ba a lokacin. Eh, sai dai dan iya ce ya dai ɗau yayansa fansa ne hakan nan. Amma ni kan ina da burin in dai ni mai yi ne, ni mai yi ne ina da burin dan ɗau fansan kisa biyu ko uku da Ebola ya mun tsakanin ni da shi, amma ban taɓa buge shi ba.
Nawa, amma ya taɓa buge ka?
Ya taɓa buge ni.
Bayan shi, bayan Ebola a kudu, sai wa kuma ka so kake da?
Gaskiya bayan Ebola in dai Mai Takwasara ne, kowa ya san kowa, ina buge shi kisa 5-4 muke da shi, na mai biyar ya yi mun huɗu. Garkuwan Cindo ba shi ke neman fansa a kaina, na mai kusan kisa huɗu ne ya yi mun biyu. Garkuwan Cindo kenan. Duk sauran kuma daga mai uku sai mai biyar sai mai 10. Sai kuma mutum ɗaya ne dama shi wannan abokantaka ne ya haɗa mu da shi, amma Ciyaman Ɗan Liti na Kano shi ne ya zo ya raba wannan abokantakan tsakanin ni da shi, ya ce ba magana abokantaka a ce a yi dambe, shi ne Dogon Ƙyallu. Akwai wani damben gasa da ta taɓa haɗa mu da shi a nan Maraban Nyanya, damben sa da rago. Aka nuna mun muna mutunci tsakanin ni da Dogon Ƙyallu, na ba shi winning a wannan lokacin. Damben mota ta haɗa ni da Dogon Ƙyallu a Kano. Ya zo ya ƙara lallaɓa na ya dan yi in bar mai wannan chance ɗin ya ƙara yi winning, na ce a'a. Kai ne ya kamata a ce Eh, kai ne ya kamata a ce inda mutunci tsakanin ni da kai, wancan na ɗaga ma ƙafa na bar ma, ni ma wannan karon ya kamata a ce ka ɗaga mun ƙafa.
An ƙetare ni.
Ni ne a ce na yi winning ɗinka a wannan karon. Sai har magana ya zo ya kai ga kunnen Ciyaman Ɗan Liti. Ciyaman Ɗan Liti ya ce abun haka ne to tun da da mu zo mu yi mai keja ne shi ya raba wannan abokantakan, baya son maganan abokantaka a tsakanin dambe, a ce a yi mai dambe kawai. To a lokacin ne muka fara dambe tsakanin ni da Dogon Ƙyallu.
To bari mu koma a matsayin ka na wanda zan ce waye dambe sai dai kaga ana yi. Wani ɗan dambe ne ban so ka ɗauki kudu ai arewa a matsayin gidanka ce ita Jamus. Wani ɗan dambe ne kake ganin kake dambe shi ke burge ka da an ga wannan za ka iya cire ka tsara mai kasan wannan ɗan dambe ne daga wannan ɓangarorin, wato arewa, wato kudu da gurmaɗa, wani ɗan dambe ne dambe shi ne farko tana baka sha'awa, sannan kuma kana ganin cewa eh lallai akwai abun koyi wanda kowa ya gan shi ga ɗan dambe, wane ne?
Eh to gaskiya ka san komi lokaci ne. Eh, ba zan iya ce mai gida na Horo ba, ba zan iya ce Shagon Mada ba, ba zan iya ce Ko Sanin gidan ɗan Kande ba. Ko in ce ɓangaren Gurmaɗa ko in ce
Yau shi yasa na ce ina so yanzu a Gurmaɗa ko yanzu akwai masu tashi. Da wancan lokacin da kake lokacin ka. Da kuma yanzu da zamanin da matasa. Ina so ka cire mu mutum ɗaya ɗaya wanda kake ganin cewa ɗan dambe ne, ga kuma abin da sa suka zama ɗan dambe.
Eh, gaskiya ka ga na ɗaya akwai Bahagon Shagon Ɗan Sanda.
Na'am.
Gaskiya.
Ka cika Jamus kenan. Ina so ka daga Jamus ne shan suna.
Akwai Bahagon Shagon Ɗan Sanda.
Na'am.
Don gaskiya jarumi ne. Eh, akwai ɗaukan duka kuma sosai. Ni na sani.
Mu je kudu.
Sai kuma kudu, gaskiya a ɓangaren kudawa kam akwai Ebola, don shi ma ya yi lokaci sosai.
Kuma ya iya dambe.
Eh, ya iya dambe.
A cikin matasan kudu, wane ne yanzu damben shi ke burge ka? Wanda kake ganin cewa damben za ka so ka damben shi. Ko da ko akwai gaba tsakaninku, amma ba a cire hasada kamar ya iya dambe, waye?
Gaskiya a cikin matasan kudu ne, gaskiya duk wanda muke dambe da shi babu wanda nake da fushin shi kamar Ebola, wanda ni dai ina da neman fansa a gurin shi. Don ko yayan shi a lokacin zamanin yayan shi da ni ƙarya ne, shi yayan shi ya sani, ya san waye John Cena.
A cikin A kudu, a arewa Gurmaɗa yanzu, wani ƴan dambe ne nake cewa in ka kalle su ka san cewa ƴan dambe ne suna burge ka damben su, ko gida kake yanzu kana kallon dambe kana so ka ga damben su sun fara dambe?
Gaskiya in dai a ɓangaren Gurmaɗa ne, ba wai yabon kai ko wani abun nan ba. Ka gan an ce ma dogon dogo Mai Takwasara, aka ce ma Garkuwan Cindo.
Na'am. Na'am.
To gaskiya ni Dambe ta ƙare, don gaskiya kan Garkuwan Cindo kila ba za su ta ƙara samun wani gwani jarumi kamar Garkuwan Cindo ba.
Dambe ta ƙare daga nan. Jarumi. Hatta Mai Takwasara?
Eh, gaskiya.
A kudu ba?
Gaskiya a kudu gaskiya.
A yanzu akwai Mata akwai kana ganin ko kai ma kana ganin cewa har yanzu babu da ɗan dambe a kudu?
Kai, gaskiya ni dai babu shi kamar wanda nake son ɗau fansa a gujin shi kamar Ebola.
Kai fansa ce da abokin.
Eh, duk sauran tarkace ne gabaki ɗaya, daga mai biyu sai mai uku sai mai huɗu, amma ni fansan nan ne Ebola shine kawai ya ja min layi a cikinsu.
A dambe makaɗa na da rawar da suke takawa wajen zaburar da ɗan dambe. Wani mawaƙi ne idan kiɗan shi aka taɓo ka, ko a yanzu da baka da lafiyar nan zaka ji kamar ka tuɓe? Cikin mawaƙa wa ke ma wannan kiɗan da in nashi in yi kiɗan a yanzu nan kake jin baka jin daɗin nan, zaka iya ji kamar ka tuɓe riga saboda tsima ka da yake yi, wani mawaƙi ne?
Eh, gaskiya a dukkan mawaƙan da muke tare da su, gaskiya ɓangaren ni dai na yi tashe da kiɗin mai gidana ne.
Waye?
Eh, Horo ba.
Na. Eh, waƙar wa?
Eh, Shagon Ali Zuma ba.
Wani mawaƙi ne? Eh.
Eh, Bube kenan.
Wani mawaƙi ke waƙa kamar waƙar Labaran ne za a ce mai Bube, Baba Bube kenan.
A Bube kenan. Eh, Baba Bube.
Na.
Eh, daga Baba Bube kuma sai Autan Mai Tulare.
Na.
Eh,
Su waɗannan suna tsuma ka a cikin.
Sosai.
Na. Me za ka ce ga masoyanka saboda yanayi na rashin lafiya da kuma ga lokaci ya yi, ƙila lokaci ne zai kamata a ce ana fafatawa, amma saboda yanayin ƙarfin jiki ba zai yiwu ba? Wani kira gare ka ga masoyanka?
To gaskiya ina kira ga masoyana da kuma ciyamomin 'yan dambenmu na Najeriya gabaki ɗaya. Gaskiya a wannan lokacin da na shiga irin wannan halin dai, a matsayina na John Cena Baran Horo, wanda kowa ya san yanayin ƙwazo na tsakanin ni tare da ku, gaskiya babu wanda ya yi mun taimako da ciyaman Idris Ɓamɓarewa ya mun a cikin wannan rashin lafiyar nawa da na shiga sosai gaskiya.
Kana kira su ma gare ku duk wanda ya zo ko ba wato abu take dai a taimaka ma in Muna godiya.
Yana taimaka sosai.
Gaishe ku.
Kila a sami sa mai kyau yanzu.
Lokaci ba ƙarya ba, amma dai in gwani ya faɗi gaba na ɗan gwamba na fi fara mota. To ga nan dambo dambo bahagon bahagon ɗan Ali. To ga nan da na fafatarwa. Bahagon ɗan Aliyu, bahagon dage. Bahagon ɗan Aliyu, bahagon dage. To ga suna ana fafatawa, ana sake fafatawa. Bahagon dage, bahagon ɗan Aliyu. Mai wando baki shi ne bahagon dage daga ɓangaren kudu. To ya tsona kana ɗaga hannu. To ba ta gaba. Ta hawaye ba zan kala har ba. Wallahi na ga ma'autan na Aisha, inda har yana tsayi, inda ba ya gudu rabu ba yanzu ba wani na zama ga shi. Ina gida labari ya kai min nuna saboda bakin nufin ka kan je kan faɗi, amma hojara nuna ta fi daidai. Mai bindiga ta gawa ba kare ɗan dole. Kai shi ga ya